Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Sai a dinga ce mana 'yan iska, 'yan fim. Kalle ni yadda muke shan wahala, mu ji mu jama'a, dan Allah ji su. Ga mai sound nan, ga mai kamera nan, ga mai mic nan, ga mai meme ne. Eh, sai ku dinga cewa 'yan wasa wasu 'yan iska za zauna a ɗaki ɗaya mace da namiji. To iska ce ta yi rikodin fim ɗin za mu zauna mace da namiji a ɗaki ɗaya ba da mai hoto a gurin ba. Kai baka san kan haka abu a sana'a mutum ba sai ku hau masifa wallahi tallahi. Allah ya isa duk wanda ke mana mummunan zato a sana'a mu, Allah ya isa mu yafe masa ba. Duk wa'annan kannan uwarku ne wa'annan? Na ce kannan tsohuwarku ne duk wa'annan kuke gani? Duk fa aikin muke yi a gurin. Amma da an tashi sai a ce 'yan wasan Hausa 'yan iska, 'yan wasan Hausa 'yan iska. Sai ka ga mace da namiji, sai ka ga mace da namiji a falo, sai ka ga mace da namiji a ɗaki. To aljanin da ke kan mahaifinka shine yake rikodin ɗin har kuka gani? Ba mutane ba ne ke rikodin ɗin? Sama da mutum 10 a ɗaki ana rikodin ɗin mutum biyu. Gashi nan wuta ana ɗaga shi kuna gani. Duk aikin kowa daban. Amma shi ke ya za a yi a keɓe mace namiji su keɓe a ɗaki? Ya za a yi su keɓe mace namiji su keɓe a falo? To ya kuka gani waye ɗan hoton?
Kai, kai, kai.
Waye ɗan hoton?
Na Na
Allah wallahi. Na mun tafi da gudu mun keɓe mun namiji. Wallahi ku daina mana ke mummunan zato wallahi. Haka kawai ga yadda muke neman abincin mu.
Kuma da wahala.
Mutum sama da 10 a ɗaki ana ɗaukar mutum biyu a kalle su, sai ku dinga ce mana mun keɓe mutum, na keɓe a ƙarƙashin ƙasan ta. Kawai wani baligi da baliga sai su keɓe, baligi da baliga su keɓe. Allah haram. A haram ɗin wa? Za ka rantse da Allah kai baka taɓa keɓewa da wata ba? Za ka dafa ƙur'ani izu 60 ka ce baka taɓa keɓewa da wata ba, kai ne magana? Ko ku masu magana? Yan an rena mu, yasa ba ma baya, na rantse da Allah ba ma baya, dukkan jama'a nan aiki muke yi.
Kuma shiga ake ana fita.
A'a.
Ana shige ana fita.
Wannan ya ɗauko wannan a zo a haɗa A'a, saboda an rena mu ba ƴaƴan kowa ba mu da komai.
Wannan ya ɗauko wannan.
Allah muke da shi. Amma Allah wannan ga Hajji Tijjani Asase, ga mu a location mai suna, mai location ɗin nan?
Gudun gara.
Gudun gara, to alhamdulillah. Eh?
Gudun gara ka aike wa zago.
Yawwa, gudun gara.
Ka aike wa zago.
An haike wa zago. An yi gudun gara an haike wa zago. Allah ya ba mu sa'a. Ƙara injin nan ma ba za a bari ya ji ba. Ƙara injin nan. Ƙara injin.
Kai wala da ka ci ka ka mun na ma ba.
Eh?
Eh? Ka ci za mu wa da kai. Ka ci za mu wa da kai nan su.
Wallahi. Kawai ne aka gani.
Sai ka je ka hantsila wai ka ce za ka hau kujerar.
Ka san abin aka ce yanzu akwai sa'ar ɗan adam kowa. Yanzu misali mutum nawa ne muka zo tare da su? Nawa na suna? Ko wani abu ne? Allah ne, ka fahimta? Amma in ka kawo akwai kuma ka ɗauko gundarin aikin mu wanda in ka haɗa waye ya fi wani mutum, akwai wannan na ɗan adam. Ka gane? Wa in ka haɗa mu waye ya kuka bashi abu ka ce ka